Bismillahirrahmanirrahim. Makauniyar ƙaddara. Kashi na 36. Yake bai nuna ya ma fahimci yadda ta firgitan ba, ya fara magana a hankali tare da ƙoƙarin buɗe kular. Tana kuma jikin nasa har yanzu. Wannan ba aikin amarya ba ne ba. Ko da yake amaryar marowaciya ce ai. Yanda yayi magana a saitin kunnenta ya sa tsigar jikinta tashi. Ga ɗimbin mamakinsa don ba sai da san zai yi hakan ba sam. Ta ɗan ƙanƙame jikin nata da ya fara rawa, don wannan shine karon farko a rayuwarta da ta kasance da namiji a irin wannan kusancin. Abin tashin hankalin ma da ɗimbin kunya, namijin ya kasance yayansu, abin da bata taɓa kawowa ba a mafarkinta ma balantana a hasashe. Ƙamshin naman kazar da aka yi ma gyara na musamman da ke kular da ya buɗe ɗin ne. Ta ɗan kalla jin ya ce, "Momi ta hutar da ni sayan kazan amarya kenan." Ba ƙaramin mamakin su ke ƙara dosuwa a ranta ba. Ta haɗiye yawu da ƙyar don bata da burin da ya wuce ya matsa da mannetan da ya yi. Har ta fara murna ganin ya maida kular ya rufe. Ya ɗan matsa baya kaɗan yana raba jikinsa da nata. Sai kuma ta ji ya kamo hannuwanta cikin nasa ya juyo da ita suna fesin juna. Sake dilmiyewa cikin matsananciyar kunya ta yi, ta yi azamar dukar da kanta, zuciyarta na harbawa da sauri da sauri. Shi ko tsayawa ya gyara da kyau, sannan yana tura hannayensa cikin aljihun wandonsa. Duk da kanta a duƙe yake, tana jin yadda idanuwansa masu kaifi da ƙarfi suke yawo a jikinta. Tsawon mintuna 2 suna a haka har ta kai ta ga daburcewa ta kai tsugunne saboda ta kasa tsayuwar ma tana ce masa ina kwana. Dariya ta bashi sosai, musamman da ya san dama da biyu yayi mata hakan. Amma ya gintse bai yi ba. Sai ma ɗan rankwafowa ya kamo kafaɗinta ya miƙar da ita tsaye tare da jawo kujerar dining ɗin ya zaunar da ita. Shi ma sai ya ja ta kusa da ita ya zauna. Yana ƙoƙarin buɗe kular da ke kusa da shi cikin ɗan rawar murya da jin nauyinsa ya haifar mata ta ce, "Ka bari zan zuba maka yayan mu." Bai ce mata komai ba, ya janye hannuwansa, hakan ya sa ta miƙewa tsaye ta jawo plate ɗin da ta ajiye sannan ta buɗe kulolin. "Me za a zuba maka a ciki?" Ta yi tambayar ba tare da ta yarda ta kalle sa ba. "Duk wanda ya yi miki," ya bata amsa yana ƙoƙarin ɗaukar wayarsa da kira ya shigo. Cike da fargabar kar ta zuba abin da baya so, ta haɗa komai a gabansa har da kunun gyaɗa da ke cikin flask madaidaici. Daga haka ta ɗan ja kujerar baya da nufin barin wajen, ya riƙo hannunta. Juyawa ta ɗan kalle sa don ta zata wani abun ne yake buƙata. Da idanuwansa da ke limshewa da buɗewa kamar mai jin bacci ya yi mata nuni da ta zauna. Babu zancen musu a tsakaninsu, don haka ta koma ta zauna. Wayarsa ya ci gaba da yi da tare da ɗaukar wani cokalin bayan wanda ta saka masa ya ajiye a gabanta. Ya ja kofi ya fara haɗa kayan ti da ke a dining ɗin a ciki. Ita dai bata motsa ba, tana ta satar kallonsa da tunanin ko ba zai sha kunun ba ne ba. Har ya kammala komai ya buɗe ɗayan flask ɗin da ruwan zafi ke a ciki ya tsiyaya. Motsawa ya fara yi daidai suna sallama da Huzaifa da ke faman masa sharri. Ya ajiye wayar gefe da ɗaukar kofin ya ajiye a gabanta, muryarsa ƙasa-ƙasa ya ce, "Bismillah to." Dole ta ɗago kai ta dube sa, a lokacin shi kuma yana ƙoƙarin kai dankalin da ya ɗebo a bakinsa. Kai ta ɗan girgiza tana marmar da idanuwa ta ce, "Yayanmu na ƙoshi ne, sai an jima zan ci fa." Bai fasa cin abincinsa ba, bai kuma tanka mata ba. Hakan da ya yi ta tabbatar ba ta da amsa kenan. Don haka ta ɗauki kofin ti ɗin ta fara sha, ba don yana mata daɗi a baki ba, saboda zazzaɓin da take fama da shi a kwana biyun nan. Ko a can gidan ta san baya wasa da abinci, cin sa yake yi bilhaƙi idan ya samu, musamman zaɓin sa. Don haka ta dinga satar kallon sa, zuciyarta na tuno mata da ina Little yake a yanzu ne. Ganin bata cin abincin ya ɗago ya dube ta, karraf ya kama ta tana satar kallon sa. Janyewa ta cike da basarwa, yadda ta yi ɗin ya saka shi sakin wani munafikin murmushi da ya tsaya masa iya maƙoshi, yana mai jinjina muskilancinta a ransa. A fili kam sai cewa yi, "Gulma dai ajali ne, ki sa hannu ki ci abinci ko na ɗura miki shi, dan na gaji da wannan jan ajin." Wani irin waro idanuwa Zinnira ta yi a kansa babu shiri, har cikin ranta mamaki ne ke neman kashe ta, dan bata san bakinsa ya iya zaro zance kamar haka ba. Ganin yadda shi ma ya waro mata nasa manyan idanuwan masu kwarjini da faɗin zancen nawa akwai gyara ne, yasa ta saurin janye nata zuciyar. Yasa ta saurin janye nata idanuwan, zuciyarta na wani irin harbawa da sauri da sauri. Dole ne ta ɗauki cokali ganin ya ci gaba da tsare ta da idanuwa. Gashi duk wannan zaro maganar da yake yi fuskarsa a ɗinke take kamar yadda ta san shi. Tsakurar abincin ta fara yi shi ma haka. Daga haka ya ɗauki kansa ya maida ga abincin. Shi ne ya fara kammalawa saboda yangar da ita take ma cin abincin, ko na ce kunya. Ya ciri tishu yana goge bakinsa da faɗin alhamdulillah. Har ta fara murnar zai tashi ya barta, sai gani ta ya ɗaura hannunsa akan nata da ke cikin dankalin.
Wanda shi ya zara cokalin, ɗebowa ya nufi bakinta yana ambaton ha. Ita kam yau ta ga Idi, ta ayyana a ranta. Tana buɗe bakin domin bin umarninsa. Hakan nan ya ringa bata abincin har sai da ya tabbatar ta ci da yawa, ta shanye tea ɗin da ya haɗa mata rabin kofi. Dan tun a can gidan ya gama karantar ta akan rashin son cin abinci. Ba tare da ya ce mata uban fa ya miƙe ɗauke da wayarsa ya nufi bedroom ɗinta. Da kallo ta bisa tana sauke ɓoyayyun tagwayen ajiyar zuciya. Cikin da ta so tashi ta fara tattare kayan, hakan ya gagara. Har ya fito ya zo ya wuce hannunsa ɗauke da ɗayar wayar tasa. Yanzu ma bai yi magana ba. Miƙewa ta shiga tattara dining ɗin tana ɗaukar kwanukan da suke amfani da su ta kai kicin. Zaman wanke su ta yi tana kammalawa kamar jira ta jiyo ƙarar bugo ƙofa. Hannunta ta goge tare da ɗaukar mayafinta da ta ajiye. Ta yafa ta fito daga shashen nata gaba ɗaya zuwa gaba ɗaya falon. Ƙofar ma ba a wani rufe ta yake ba, turawa kawai yayi. Amma sai ta buɗe da tunanin ko ba mai hurumin shigowa ba ne sai da izini. Wani irin ɗan karen daɗi ne ya tsarga mata saboda ganin Bahijja da Minal da tawagar siyaya gajeje da ƴan ɗan Musa suka rungume juna da su Minal, sannan ta sake su ta koma ga su Gwaggwo Laritu. Har Tinene da ke nishi da ƙyar na ciwo da siyaya Atine da suka saki baki suna kallon ikon Allah. Wai wannan shine gidan Zannira, yarinyar da suke kallo a wulaƙance a ƙasƙance a cikin su. Da wannan tunanin a zukatansu mafi yawan su. Da wannan tunanin a zukatan mafi yawan 'yan danya suka shigo ciki. Inda a nan ne fa kallo ya koma sama, bata bar su a nan ba sai da ta yi shashanta da su, inda suka zube a falon farko, su Minal na ta magana ƙasa-ƙasa suna waige-waige. Madam, na ji ƙamshin turaren yayanmu, ko yana ciki ne? Hararsu Zinnira ta yi cikin gatse ta ce, "I, kuna da matsala da shi ne? Mu mun isa mu faɗa?" Cewar Bahijja tana sheƙewa da dariya da nufar ɗayan falon cikin sanda za ta leƙa. Ɗauke hankalinta Zinnira ta yi daga gare su ta maida kan ɗan uwanta da ke ta kalle-kalle kowa da kalar tunaninsa. Har ƙasa ta durƙusa ta gaida gwaggwanninta da yayyinta, suka amsa mata suna jera mata addu'ar fatan alheri da samun zaman lafiya a gidan auren nata. Ita dai bata iya amsawa a fili ba don kunya take ji sosai. Su Minal ne kaɗai ke amsawa, ita kuma ta kamo hannun Tinene da ke kwance a ƙasa tana faɗin, "Tinene, lafiya kike kuwa?" Da ƙyar ta ce, "Zazzaɓi nake tun da muka zo." Ya salam, amma shine ba a je asibiti ba? Anya Girani ta sani kuwa? Minal ta ce, "Gaskiya babu wanda ya sani, mu ma sai yanzu muka je." Sosai Zinnira ta nuna tausayin yar uwar tata, tana ta faman jera mata sannu sannu. Tana kicin tana haɗo musu abin sha, Bahijja ta kawo mata waya za su yi magana da Girani. Cike da ɗoki da kewarta ta amsa tana mata sallama a shagwaɓe. Daga can Hajiya Iya ta yi yar dariya da faɗin, "Inno na kin fa girma." Sake cewa Zinnira ta yi, idanuwanta na tara ƙwalla ta ce, "Ni dai gaskiya a'a, ina kwana?" Hajiya Iya na dariya ta amsa mata da tambayar lafiyar su, sai kuma ta ɗora da tambayar baƙi sun samu Modibba a gidan ko? Cikin rashin tabbas Zinnira ta ce, "I, amma dai ba su ga juna ba." "Oh, to ai dama abin da nake son ji kenan. Ki kira musu shi su gaisa, ya san su su san shi. Ki kuma nuna masa gwaggwanninki da ƴan uwanki su gaje ta ko?" A ɗan tsorace Zinnira ta ce, "Amma kina ganin amma mi innono inno idan bai san su ba a yanzu sai yaushe zai san su? Su ma kuma ai ya kamata su san shi ko? Bana son shashanci, maza je ki kira musu shi su gaisa kar ya fice, wannan sarkin sabgogin kin san shi." A sanyaye ta ce, "To shikenan." Dole ba dan taso ba ta nufi cika umarnin kakar. Bayan ta kawo ma baƙin ruwa da lemo da aka tanada zan su ita da su Bahijja, tana ɗan sissinna kai ta ce wa Gwaggo Laritu, "Bara na kira yayanmu ku gaisa." Cikin fara'a Gwaggo Laritu ta ce, "Ito ai hakan shine daidai, ya kamata mu ga ɗan namu, kar ai shirme shi ma ya gan mu mu ma haka ko?" Ita dai Zinnira kai kawai ta gyaɗa mata, ranta falfar gaba ta fito daga shashin nata, don ko nashi shashin bata sani ba ma ita. Tsaye ta a falon gidan gaba ɗaya tana ƙare ma kowace kusurwa kallo cike da fargaba. Ita yanzu ta ina za ta iya shigar masa ɗaki banda dai rigimar kakarsu da ba ta ƙarewa don Allah. Ƙofar da ke facing ɗin shashinta ta fara zuwa ta taɓa. Jinta a kulle sai zuciyarta ta bata maybe shashin matarsa ne. Ta kalli wadda take a tsakiyarsu, ranta ma na biya mata nan ne nashi. Mayafinta ta gyara da kyau ta nufi ƙofar, zuciyarta na rawa da shakku da ganin kamar zai buɗe. Zuciyarta na rawa da shakku na ganin kamar ta zaƙe da yawa, sai dai ta san ba ta da mafitar da ya wuce bin umarnin.
Ko da ta buɗe ƙofar tana rintsa ido, da korido ta fara cin karo, saɓanin nasu da falo ne. Ta ɗan ƙare ma korido ɗin da ya sha ado da kallo kafin ta ɗago ƙafa da ƙyar zuwa ƙofar da ta gani ita kaɗai. A nan kan bata gigin tafiya ba, sai da ta yi nokin a hankali kamar mai jin tsoro a jita. Shiru, babu alamar akwai motsin mutum, sai ta ɗan ƙara ɗan dannawa da ƙarfi fiye da na farko. Nan ma dai shiru. Ta ɗaga hannu za ta ƙara na biyu aka buɗe ƙofar. Baya ta ɗan ja tana murmur da idanuwa, jin ƙamshin turarensa ya sa ta ta ɗan dube sa. Za ta yi magana ya juya ciki da bar mata ƙofar a buɗe alamar dai ta shigo. Sai da ta leɓa cije ta dafa goshi irin na mutum irin na ita dai ya za ta yi ne, sannan ta bi bayansa. Masha Allah ta ambata a zuciyarta saboda yin tozali da ni'imtaccen falon nasa da ya ji kayan kuɗi. Komai na cikin falon lemon green ne da kalan milk. Sai kamshi ke tashi ga uban sanyin AC da tsigar jikinta har tashi take yi. Ba ta da zaɓin da ya wuce ƙarasawa inda yake, dan tuni ya koma inda ya taso. Zaune yake a cikin kujera one seater, takardu barbaje akan center table ɗin da ya maida gab da kujerar, alamar aiki yake yi. Sai dai yanzu ya zauna ne ƙafa ɗaya kan ɗaya yana kallon ta har ta ƙaraso tana harhaɗewa saboda idanuwansa masu kaifi da yake gare ta. Idanuwansa ya ɗan lumshe yana ɗauke kansa daga kanta, zuciyarsa na jinjina rashin saurin sabanta. Ganin za ta kai tsugunne ya sake maido dubansa gare ta. Bana son wannan durƙusan, zauna a kujera. Bata Musa ba ta zauna a kujerar da ke gab da ita. Kanta a ƙasa ta ce, dama baƙi ne su Gwaggo suka zo. Shine ta ce na faɗa maka za ku gaisa. Kallon yadda take cuɗa yatsun hannun uwanta da ke cike da jan lalle da baƙi kawai yake yi, ya ɗan ɗauke kansa yana girgizawa. Taso ne ki sake maimaitawa, ban ji ba. Dagowa tai tana ɗan kallon sa, ganin yadda ya ɗauke kai gefe yana ƙoƙarin rage sautin TV yasa ta ɗan turo baki, dan ita dai ta san babu yadda za a yi a ce ba a ji ta ba. Miƙewa tai ta nufe ta, zuwansa dab da shi daidai da ajiyar remote ɗin hannunsa. Ji tai kawai ya riƙo mata hannu sai ga ta a saman cinyarsa. Ba firgita ba kaɗan ya rage ta yi aman zuciyarta a tafin hannu don razana da ɗimbin mamakinsa. Ganin yadda ta dabirce ya riƙo haɓarta yana juyo da fuskar ta saitin tashi. Ƙoƙarin ganin sun haɗa ido yake yi amma ta ƙi. Sai jikinta da ke tsima. Maimaita, ya sake faɗa yana ƙara ɗago haɓar tata. Dama cewa ta kira ni in zo in kira ka ku gaisa da baƙi. Ta faɗa tana in'ina. Idanuwansa a kan laɓɓanta ya ce, tunda bata ce ba, inda bata ce ba fa. Shiru tai dan bata san amsar da zata bashi ba. Cikin matso da fuskarsa dab da tata ya ce, mhm. Sosai tsigar jikinta ya tashi, ta fara marmar da idanuwa da ke neman tara ruwan ƙwalla. Oh, ina da hanyoyin da zaki maganta ai, ya faɗa yana sake matso da fuskar tata dab da tatan har hancin su na gogar juna. Ba ƙaramin wuntsulawa hanjin cikin Zinnira suka yi ba. Mamakin yayan nasu ne yake neman kashe ta. A bazata ta ji saukar lallausan labbanta a saman nata. Bata san ta zazzaro idanuwa ba, da wannan damar ya samu ya saka idanuwan shi a cikin nata yana ƙare mata kallo. Tsabar ruɗewa ba ma ta san ta faɗa jikinsa ba ta ƙanƙame sa saboda neman hanyar kuɓuta. Hakan da ta yi masa daidai shi kam sai kawai ya lumshe idanuwansa yana ƙara adana ta a jikin nasa. Sai da ya tabbatar ta ya gama ruɗa ta sannan ya sarara mata. Jin yanayinta yadda ta lafta kanta a jikin ƙirjinsa tana ƙara ƙanƙame shi, jikinta na wata iriyar tsuma. Rungume ta yi tsam, shi ma yana murmushi tare da lumshe idanuwansa, wani irin kasala na neman saukar masa. Bakinsa ya kai daidai saitin kunnensa, muryarsa a ƙasan maƙoshi ya ce, ko a ƙara ne? Duk da yadda jikinta ya yi laushi bata san ta ma zabura ta miƙe ba. Karon farko a rayuwarta da ta ga yayi murmushi har haƙoransa na bayyana. Baya ta juya masa tana rintsa idanuwanta, ita ma murmushin na subuce mata da sabuwar matsananciyar kunyarsa. Ba tare da ya sake ce mata komai ba, ya miƙe shi ma yana gyara rigarsa da ta ɗan yamutse saboda zama da ta yi a cinyarsa. Raba ta yayi ya wuce, sai da ya je fita ya ɗan juyo ya kalle ta. Har yanzu fuskarsa da sauran murmushin ɗazun. Saurin jan mayafinta ta rufe fuskar ta gaba ɗaya. Duk yadda ta so ta tsaya a baya, dole ta yarda suka shigo shashin nata a tare. Kusan duk sai da suka ɗago suka kalle su jin sassanyen muryarsa na sallama. Bayan su ta koma ta makale saboda kunya da ta ji na iyayen nata da ƴan uwanta. Gani take kamar kowa zai gane abin da ya faru kafin su shigo.
Anti Salima ce ta bashi kujerar da take zaune, babu musu ya zauna yana musu sannu da zuwa, fuskar sa ɗan sake. Cikin mutunta juna suka yi gaisawa. Yana musu godiya suna masa tare da jero musu addu'o'in zaman lafiya mai ɗorewa na har abada da zuri'a mai albarka da nagarta. Goggo Maryama ce ta masa bayanin kowa a wajen da matsayinsa a wajen Zannira. Ya ƙara musu godiya yana ambaton masha Allah kafin ya miƙe bayan su masu Minal sun gaishe sa. Sai da ya zo saitin Zannira da ke tsaye ya yi magana ƙasa-ƙasa yana raɗa mata ya wuce. Ki same ni idan sun tashi tafiya. Binsa da kallo kawai ta gefen ido don ya riga ya shige bai bata damar amsa masa ba. Hankalinta ta maida akan ƴan uwanta da ke yabansa da suke sake jero masa addu'ar fatan alkhairi. Ita dai uffan bata ce ba sai ma zama da ta sake yi. Sun dan ƙara taɓa hira kafin su miƙe domin ganin ɗaki. Lungu da saƙo babu inda basu shiga ba. Sa'ana ta santi da ƙara jin daɗin sauyin rayuwa da ƴar uwarta ta samu. Haka ma ya gajeje bakinta ya ƙi rufuwa don farin ciki. Karima da Atina kam sai dai ana ta su dai ana ta raɗarin rahoto da za a kai ma inna fuska a tamke. Babu wanda ya damu da su dan ƴan ɗan Musa ma da su Gwaggwala Ritu sai faman yabawa suke yi abin su. Bayan sun gama zagayen su suka yi haramar tafiya, maganar cewa ta same shi yasa ta cewa da su su jira ta tana zuwa. Duk da ranta cike yake da fargabar abin da ya faru ɗazun ga kuma kunyarsa, haka ta nufi shashen nasa a zuwa na biyu. Yanzu kan bata tsaya nokin ba, sallama kawai ta yi ta murɗa ƙofar ta shiga. Yana tsaye alamar shirin fita yake yi, ta shigo bayan ya amsa mata sallamar da bata izini. Kanta a ƙasa saɓanin shi da yake kallon ta kai tsaye, yanda bata yi magana ba shi ma bai yi ba, sai ma ɗauke kansa daga kallon nata yana ƙoƙarin tattara takardun da ya baza a falon. Ganin haka ya sa ta faɗin, yayan mu za su wuce fa. Bai amsa ta ba sai da ya gama abin da yake yi. Ƙananan ledoji guda biyu da ke a saman kujera ya nuna mata, ki ba ma Gwaggo Maryama ɗaya, ta bawa ƴan ɗan Musa, ɗayan kuma ki bawa ta Danya, nasu ne su kuma. Ɗauka ta tana kaiwa tsugunne. Allah ya saka da alkhairi, ya ƙara arziki mai albarka da amfani, ya ci gaba da baka kariya a dukkan al'amuranka. Har cikin ranshi ya ji daɗi da farin cikin wannan addu'a tata, don haka ya ɗan murmushi yana amsa mata da amin nagode. Kamar yadda ya bata umarni haka ta aikata. Haka suka shiga godiya da masa addu'a har ta rako su harabar gidan ita da su Minal, kasancewar motocin da za su wuce da su suna waje. Yasa ta jan birki iya nan tana hawaye, rungume ta sa'a ta ita ma tana hawayen don har ga Allah tana son Zinnira. Ji take kamar kar su rabu a yanzu, amma yaya za su yi da ƙaddarar aure sai haƙuri. Tana ji tana gani suka wuce su Bahijja suka tafi raka su har waje. Jikin bango ta lafi hawaye na ci gaba da sako mata don kwana ukun can da ta yi a dan ya san ba isar ta suka yi ba, musamman da a yanzu baba ya samu yancin kansa daga hannun inna, sai ta ji ina ma tana a zaman gidan ne har yanzu. Dawowar su Bahijja ya sa ta share hawayenta suka koma ciki suna mata tsiya ƙasa-ƙasa gudun kar yayansu ya je. Ita dai hararar su kawai ta yi dan ba su san yaya take ji ba ne ba. Da taimakon su ta gyara falon suna ƙoƙarin dasa zaman hira AK ya shigo. Sai suka yi daga dariyar zancen Minal da take ba su labarin abin da wata innarsu da ta zo daga Bauchi ta yi a sashen a ɓangaren Granny yau da safe. Ku ba ku wuce ba, ya faɗa idanuwansa akan Zinnira. Minal ce ta yi ƙarfin halin bashi amsa. Yayan mu muna nan sai an jima tukunna. Dan ƴan Bauchi ma za su zo su yi muku sallama ai. Bai ce komai ba sai kallon agogon hannunsa da yayi ya sake duban Zinnira. Ni zan fita. Khalifa zai zo da mai gyaran ruwa da ke fita ta baya. Idan sun gama ki ɗauko masa kuɗi a ɗaki saman bedside drawer ki basa. Da kanta ta gyaɗa masa tare da cewa to, idanuwanta a ƙasa. Daga haka shi ma ya juya ya fita abinsa. Suna masa ada lafiya. Sai da suka tabbatar da fitar motarsa a gidan sannan bakin su Minal ya buɗe suka sheƙe da dariya suna tafawa da faɗin soyayya ruwan zuma, abin mamaki autanmu da auta a gado ɗaya. Hararsu kawai Zinnira ta yi ta ɗauke kanta, bai yadda ta kamo hannuwanta murya ƙasa-ƙasa ta ce, Dawon dan Allah da gaske ɗaki ɗaya kuka kwana da yayanmu a gidan nan? Ya ilahi, Zinnira ta faɗa tana zaro idanuwa sai kuma ta rankwashi kan Bahijjan da faɗin, kira shi a waya ki tambaye shi mana. Wai yaushe kuka lalace haka ne ban sani ba. Kar ki ga laifinmu tunda ke ma jiya yayanmu ya lalata ki a gado, mu ma gara dai ki guntsa mana kafin a kai mu. Dan wallahi ni ma auren nan nake so, cewar Minal tana wani irin iya yi. Bahijja ta yi zaram tana faɗin, haɗa da ni ƴar uwa. Kallon su kawai Zinnira take baki buɗe. Su ko a jikinsu a haka su Jamal suka shigo suka same su ɗauke da abincin rana. Yanzu kam a sake suka shigo don sun san sun baro bus a can gidan. A ɓangaren su fara kam lafiya lau ta farka yau, sai dai tunda ta tashi hawaye basu bar sauka mata a idanu ba.
Sai faman sambatu take yi akan dan Allah su ce mata mafarki take yi, ba da gaske yake yayi aure ba. Da farko daga mamma har mama lallashinta suke yi, ganin abin nata ba na ƙara ba ne yasa mama fara mata masifa. Ke dan Allah kin ishe mu haka nan. Ba irin wannan ranar ake hango miki ba, ana nuna miki hanya kina kaucewa. Ni ban san wani irin rashin hankali ke damun ku ba ku yaran yanzu da ba ku aiki da tunaninku. Abin da kawai kuka ɗauka, idan namiji na son ku dole ne ya ci gaba da son ku. Kun manta ita soyayya ado ce a cikin aure. A duk lokacin da ɗiya mace ta kasa toshe ƙofofi da ramukan ginshiƙin aurenta, idan adon soyayya zai dishashe. Duk yadda zaki so miji ki nuna ƙin danginsa, rayuwar aurenki na cikin matsala. Ko da kuwa suna nuna miki ba sa son naki ne ƙiri-ƙiri a gabansa. Ko da shi ke kawo miki sukar dangin nasa, ki faɗi alkhairi da tausar zuciyarsa. Kar ki yadda ki tofa naki mara daɗi. Ki yi haƙuri da halayensa, ku kashe ku rufe a ɗakin ku. Dan kai ƙarar miji ga iyayenki ko nashi na zubar miki da kima. Ke hatta ƙawayenki da yake cewa kullum Ke hatta ƙawayenki idan kika ce ke kullum ƴar fallasa sirrin gidanku ce, gidanki ce da niyyar neman shawara, to kina cikin kwan gaba kwan baya, kuma a gare su zaki zubar muku da kimar aurenku, domin shi aure ibada ne, ba komai ake samu 100% a cikinsa ba. Dole yau a yi dariya, gobe kuka, jibi rabi da rabi tsakanin ɓacin rai da farin ciki. Sannan duk sanda namiji kike ke miki kika nuna zaƙewa da yawa akan kishinsa har zargi na zuwa miki a ƙarshe da tunani, to lallai ki tabbata zaki koma zero a zuciyarsa. Matan yanzu da yawa ba kishin mazansu ne kaɗai matsalarsu ba, har da zargi. Idan miji ya fita zuciyarki na miki yawo, wato yana can tare da wasu matan. Idan ya shigo gida ya ɗauki waya, ba za ki yi masa zaton alkhairi ba, sai ki ce yana chatting da wasu matan. Idan yana hulɗa da mata a aikinsa ko kasuwanci, zuciyarki ta kitsa miki karuwansa ne. Idan mai yawan sakewa ne da mutane, ki zarge sa da yawan son mata. To dama kin taɓa ganin namijin da ya rayu babu mace a ransa, ko mun tsanani da tsantseni? Baki isa ki hana namiji ɗabi'ar son mata ba, don haka Allah ya halicce sa, ba kamar ke mace ba da aka yi miki iyaka da kin yi aure shikenan. Daga lokacin da kishi ya saka ki yawan zargin mijinki, ko da hankalinsa baya kan matan, to zai fara nutsuwa wajen fuskantar su. Daga ƙarshe ko dai ya ƙaro auren da kike tsoro, ko kuma ya fara bin matan waje su halaka shi, ke ma ya halaka ki. To waye janyo? Ki natsi ki zama jaruma ta kowane fanni. Na san yaƙi ne ba ƙarami ba, amma har in kin sa a ranki zaki iya. Ko da kina kishin mijinki, ki dinga dannewa, kina yin mai aji, wanda shi kansa zai sa ya ji shakkar ki akan wata macen. Da kuma shiga damuwar anya ma kina son sa, ya dinga jin ƙaimi wajen kafa soyayyarsa a gare ki. Dan ya ga wannan kishin naki, amma hakan ya gagare sa. Sai ki ga ya fi lalacewa a wajen ki fiye da wanda yake hange a wajen. Duk da na san maza kala-kala ne, kuma kowanne da irin nashi salon. Ki natsi ki karanci nakin, ki daina kuma tilasta ma kanki sai kin same sa 100% yadda kike buƙata. Wannan ba mai yiwuwa ba ne ba a gare ki, dan ke ma baki cika 100% ba a gare sa. Mijinki na son ki fara, yana kuma miki kawaici darajar mahaifiyarki da na zumunci. Amma kina ta ƙara sakaci da damarki, wadda idan har kika yi wasa an zo gabar da zaki iya rasa shi ma baki ɗaya wallahi. Dan Abdulmutallab yana tara ki ne kawai. Ina ji miki tsoron ran da zai kai ƙarshe a lamuranki. Duk yadda kike tunani Hindatu na tsaya miki, ba zai saurare ta ba ita ma. Sai kuma kin fita kwana a ciki, dan ita uwa ce, babu yadda zai mata. Aurensa ba shi ke nufin ƙarshen rayuwarki ya zo ba. Yanzu ne ma ya dace ki zage damtse wajen dawo da kimarki da martabarki a wajensa. In ba haka ba, kuka yanzu kika fara, dan zai bi ta hanyar ƙara auren nasa ya rama dukkan ƙuntatawar da kike masa, ke da Hindatun. Haka ma danginsa za su yi amfani da ita wajen ganin sun rusa ku ke da ita ɗin, tunda kin shiga martabarta babu gaira babu dalili. Ita ma ɗin da take hura hanci sun mata laifi, ban ga ta inda suka yi matan ba, balle ke da kika yi taka haye akan abin da baki san me ma yake faruwa ba, yaya yake ba. Kirikiri tana amfani da ke akan wani shashanci nata mara tushe balle makama. Sai ki shiga hankalinki idan zaki shiga, dan daga ita har Zakiyar ba hanyar da za ta bulle suke dora ki akai ba. Tana kaiwa nan ta miƙe ta barta da sharɓar kuka, tana nazarin maganar mama dalla dalla, dan tabbas sai da sanda bata zama haka ba, dukkan kulawa da tattalin rayuwa ya Abdulmutallab yana ba su. Dan shi mutum ne mai kawaici, idan kuma ya balle baya jin bari. Ya sha nusar da ita illar kai ƙararsa da take yi ga mamma.
Da Anti Zakiya, amma ta kasa fahimta, don a ganinta mamma da Anti Zakiyar ne kawai za su iya saita mata bauɗaɗɗen halinsa na tsiya, ko da yana so ko baya so. Ashe ba haka ba ne ba, zaki kangara masa da zuciya kawai suke yi da kusanta shi da dangin nasa da suka tsana. Ita kam ta shiga uku, wallahi ba za ta iya zama da wata ɗiya mace a matsayin kishiya ba, ko da kuwa uwar waye. A lokacin da mama da fara ke wannan maganar, Zakiya da mamma na can sun kulle kansu a gadin, suna maganar da suka gagara samun sararin yi tun ɗazun. Mamma, ina jin tsoro wallahi, anya mutanen nan ba su fahimci wani abu daga gare mu ba suke ta ambasan zancen da shan ciki? Gashi mun yi sakaci, wannan harmutsin na neman kai mu ga tsohon ga tonan silili. Lokaci yayi da fara za ta koma Morocco da zama har ta haihu, amma hakan ya gagara. Ki ga fa yadda abokinsa yayi jiya da aka ce tana da ciki. Haka ne Zakiya, ni ma kaina da abin nan na kwana a raina jiya. Babban tashin hankali na kuma yaƙin da muke yi din ma bai yi amfani ba, tunda gashi dai Kabir na neman cin galaba a kaina, tunda sun aura masa wadda suke so din. Amma na ɗau alwashin sai Abdulmutallaf ya sake ta wallahi. Babban tashin hankali na a yanzu zancen yaron nan da Abdulmutallaf ya haifa da yarinyar nan. Na shan su sarai akan faɗar gaskiya. Da a ce ya aikata wani abu a gare ta har aka samu cikin, ko za mu kashe sa sai ya faɗa yadda aka yi. Amma ki duba fa, ya ce shi bai ma san yarinyar ba sai a gidansu. Kuma ma idan muka yi aiki da hankalinmu, kuma ta ina zai santa? Ita da aka ce a wani ƙauyen ƙayau take, da ko kwalta ba su da shi, wallahi na rasa ina tunanina zai shiga. Yarinyar nan dai da na san an yi ma aikin farko a gabanmu, ta bari balle mu ce ko ƙarya ta yi mana, ta je ta haihu a wani waje. Kuma ba ma ita bace wannan, don waccan babba ce ma ai. Wannan kuwa yarinya ce ƙarama da ba za ta wuce shekara 17 ba. Gumi Anti Zakiya ta share, wani bahagon tunani na so ya mata kutse a kwakwalwarta. Ta haɗiye yawu da ƙyar tana gyara tsayuwa. Mamma, ina son ganin ita wannan yarinyar, don kin san ni ban ma san ta ba fa. To Zakiya, me amfanin ganin nata? Tunda ba wani abu muka haɗa da ita ba. Ko akwai wani abu da kike tunani wanda ni ban sani ba ne? A'a wallahi mamma, ta yi saurin faɗa tana girgiza kanta tare da share gumi. To kin gani? Ai ganin nata bai da wani amfani. Dan jira nake yi ya zo gidan ma yanzu. Yanzu ne ya rubuta mata takardar saki ta kama gabanta. A yau kuma nake son mu bar ƙasar nan da fara kafin ita kanta a ta farga da halin da muke ciki. Dole kuma mu sake neman wanda zai mana bincike sosai akan yarinyar nan. Dan na kula wancan da ya yi mana shirme kawai ya tafka. Ya ci kuɗi a banza. Shegen kawai. Dan binciken nasa akan auren Abdulmutallab da yarinyar kawai ya tsaya, ni kuma ta inda yarinyar nan ta samu ciki nake son sani, dan ta wannan hanyar ne kawai za mu fahimci inda matsalar ta faru, mu kuma yi maganin ta. Kafin suka bir su ma kai mu ƙasa. Duk da yaron na tsananin kama da Abdulmutallab, ban yarda da gwajin da aka ce an musu ba, gani nake yi kawai haɗin bakin su ne da suka bir dan a tabbatar da ɗan nasa ne a kai ni ƙasa wajen aurar masa da yarinyar tare da maido da zamansa a cikin su. Nan ma kai kawai Zakiya ta gyaɗa ma mamma, dan tunaninta ya fara ƙarfi akan abin da zuciyarta ke ta mata kai kawo. Aike da ke tsaye a ƙofar gadin ɗin tun fara maganar su ya danga jan ƙafafuwansa da suka yi masa nauyi da baya da baya, zuciyarsa na wani irin harbawa idan har lissafinsa da abin da ya ci za su iya zama a muhalli daidai, kamar akwai lauje a cikin naɗi a maganar mamma da Anti Zakiya. Dan tun fara maganar su akan kunnuwansa suka shiga. Kaf sun shiga cikin kunnuwansa, kasancewar a can wajen gate ya ajiye motarsa ya shigo shi kaɗai. Hango a yadda su mamma suka nufi gadin ɗin lokacin da yake shigowa cikin gidan ya sa shi tunanin ko wani abu ne ya faru, shine ya biyo bayan su. Furucin Zakiya na farko ya saka shi dakatawa daga yunkurin shiga cikin gadin ɗin da ya yi. Ya tsaya ya gama sauraron su. Masu saurare, a nan za mu dakata, ku dakace mu a shirinmu na gaba.